Na sha faɗin wannan maganar kuma zan ci gaba da faɗinta duk lokacin da munasaba ta samu insha Allah. Duk lokacin da kake addini a wani wuri ya zama akwai kunci, karkana ce ka ce dole sai a wannan wuri. Allah da kanshi ya ce inna ardi wasi'a. Ƙasar Allah tana da yalwata. Don haka sai ka yi hijira sai ka koma inda za ka samu damar yaɗa addinin Allah. Masallaci ne sun gina shi, kai kuma ka ce kana so kai wa'azi a ciki, su kuma sun ce tun da kai ba ɗariƙar su kake ba, kai ba ƙungiyar su kake ba, kai ba kazan su kake ba, ba za ka yi wa'azi ba. Me ya kamata? Sai ka koma gefe guda ka je ka samu inda za ka yaɗa da'awarka. Amma in ka matsa da cewa to ai wannan masallaci ne na Allah, don haka za a yi duk bala'in da za a yi, to ƙarshe za a yi bala'in da zai ci ka ya ci da'awar gaba ɗaya. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai za su iya tada bala'i a Makka su ce ai Ka'aba ɗakin Allah ce, kuma ba a isa ana bautar gunki balle su su musulunci. So waɗannan na daga cikin manhajiya salafiya da muke gaya wa matasa su fahimta. In dai da'awa za ka yi a bisa tafarkin salaf, to da'awa a tafarkin salaf ba a yi da bala'i, ba a yi a wurin da za a ce ko a mutu ko a yi rai. A'a, suna cewa hasali Annabi yana yawo cikin garin Makan, aya ta sauka ko sura, ya ce Ubangiji ya saukar min da aya, ko kuna so? In suka ce suna so sai ya karanta, idan suka ce ba sa so fa sai ya ainihin yi gaba. Kai a yanzu za ka je ka zauna masallacinsu, su ne da masallacin, su ne da kaza, su ne da makaranta, su ne da kaza, sai ka ce sai ka yi, sai ka ce ai masallaci na Allah ne, su kuma su ce gaskiya ne masallaci na Allah ne, amma kuma su suka gina. Ƙungiya ce, sai ka ce to ai ƙungiya ta addinin musulunci ce, addinin musulunci kuma na kowa ne, don haka ba wanda ya isa. Sakamakon haka sai ka ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. A ƙarƙashin haka yau Usman ɗan Gungun ya samu kanshi a halin ya waye gari ya zama ba mu'tazali, ya koma yana raddin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da gumurzu ya gumurzu a cikin ƙungiyar, aka ce ya sassauta salon wa'azin shi, ya ce ba zai sassauta ba. Yana da mass majority, yana da mafi yawancin matasa waɗanda a lokacin a ƙungiyar suke tare da shi. To madadin ya tsaya a yi taba ta kashi cewa ai ƙungiya ta addinin musulunci ce, ai kaza ai kaza, da ya koma ya ci gaba da ita wannan da'awar ta sunna, sai zama ya koma yana yin ita da'awar ta sunna ba da sunansu ba, amma da'awar iri ɗaya, kuma ba shi da matsala da su ko misƙala zarratin. Amma sai fahimci cewa a'a, ai dole ko da tsiya ko da arziki. To har sai da aka kai lokacin da aka hada da ƙarfin hukuma da ƙarfin makiya, shikenan wannan sai shedan ya shigo. Shedan na shigowa kuma sai ya ce ya rugurguza babban jalin da ƙungiyar take da shi, shine hadisai. Shi yasa yau kusan shekara 27 yana ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zan yayi ridda, ya bar addinin musuluncin ɗungurungum, domin za a ja hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce sai ya kyalkyale da dariya ya ce wannan ƙarya ne. Wai shi yana yin haka ne don ya munana wa waɗanda suka kore shi. Ya manta yanzu yana munana wa Allah Maɗaukakin sarki ne da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matasa ku kiyaye, in dai da'awa za ku yi a bisa manhaji irin na salaf, to ba a yi a wurin da yake da kunci. Masallacinsu ne sun ce ba su so, sai ka bari. Makarantarsu ce sun ce ba su son ka, sai ka bari. Kuma fa in ka bari ba wai komawa za ka inda ka koma ka ce to sai ka ga bayansu ba. Ba haka salaf suke yi ba. Su salaf abin da ya dame su shine ya za a yi a yaɗa saƙon. Wanda ya ɓata musu rai ba shi ya dame su ba, amma su menene ya za a yi a yaɗa saƙon, shikenan. Wannan na daga abin da da yawanci ba a karantar da matasa ba, saboda an ta karantar da su Ƙur'ani da hadisi ne, amma ba a bisa fahimtar salaf ba. Saboda haka sai zama ga Ƙur'anin ga hadisin, amma sai zama ana karantar da su ne a bisa manhaji na khawarij ko manhaji na mu'tazila ko manhaji na ainihin murji'a. Sakamakon haka sai zama abun baya armashi. Sai kaga ya koma gefe guda ɗin yana da'awar, amma sai kaga ta lalace. Saboda me? Shi abin da ya ɗauka, to yanzu ya aje yaɗa da'awar, faɗa zai yi da su. Shikenan.
Duk lokacin da ya zama ba Allah kake nufi ba, sai ka ga babu inda za ka je. Na haka matasa, ku fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya taimaka.